Tauhidin kaɗaitaka shi ne kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki a ibada. Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzanni daga na farkonsu zuwa na ƙarshensu duk saboda wannan tauhidi, saboda mutane su bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan tauhidi shine ka aiwatar da ibadu gaba ɗaya ga Allah, kama daga sallah, azumi da kuma zakka. Sannan addu'a tana daga cikin manyan ibadu na gaba-gaba. Sai dai kuma 'yan Shi'a sun ƙi su tabbatar da wannan tauhidi na kaɗaitaka. Suka kirayi wani koma bayan Allah Maɗaukaki, yadda Yahudawa suka yi bauta ga Uzairu, kuma kamar yadda Nasara suka bauta wa Almasihu. 'Yan Shi'a suna bauta wa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sukan nemi taimako daga gare su, sukan nemi kariya da arziki da kuma waraka. A matsayin misali, yanzu za mu ga malamin tsangayar ilimi, mamallakin tashar Kamar ta Shi'a, Al-Mu'ammim Abdulhalim Al-Ghizzi, shi a nashi ganin sai mu je muna neman nasara da kariya daga wajen Allah shi kaɗai? Ina, sai dai daga Aliyu da Muhammad. Duk da cewa Allah Maɗaukaki yana faɗa a littafin shi, babu wata nasara face daga Allah take. Duk da kuma cewa Allah yana faɗa a littafin shi, shin Allah bai wadaci bawan shi ba? Allah yana cewa Allah ya ishe ka a kansu. Nasara da kariya yadda ya zo a Ƙur'ani daga Allah ne maɗaukakin sarki. Amma sai dai 'yan Shi'a suna cewa nasara da kariya sun kasance daga Muhammadu ne da Ali.
يا محمد يا علي، يا علي يا محمد، اكفيانا فإنكما كافيان، وانصرانا فإنكما ناصران، وإنا لنبرأ يا محمد يا علي ممن لا يرى أنكما كافيان وأنكما ناصران. اكفيانا فإنكما كافيان، وانصرانا فإنكما ناصران.
Abun mamaki, shi yana barranta daga duk wanda bai cewa ya Muhammadu, ya Ali, ku taimake mu don ku masu taimako ne, ku kare mu don ku masu kariya ne. Yana neman Allah ya tsare shi daga duk wanda baya aikata shirka ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kun ga tauhidin kaɗaitaka a wurin Shi'a? Lamarin bai tsaya ga nan ba, hatta kai ga suna neman waraka da kuma arziki daga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi Ibrahim ya aikin haji, mutanen da suka bijire kuma suka ƙi yin imani da tauhidin kaɗaitaka. Sai shi Annabi Ibrahim ya ce, wanda ya halicce ni kuma ya min shiriya, wanda ya ciyar da ni kuma ya bani lafiya, shi fa arziki daga wajen Allah Maɗaukaki yake. A duk lokacin da ban da lafiya, shi ke bani waraka, don waraka a hannun Allah Maɗaukaki take, kamar yadda ya zo a Ƙur'ani mai girma. Sai dai kuma 'yan Shi'a, kamar yadda za mu gani yanzu, ɗaya daga cikin malaman Shi'a a cikin Husainiya yana gaya wa mabiyan Shi'a, ku je ga kabarin Husaini sannan ku ce ya Husaini ka azurta ni, ya Husaini ka bani lafiya, ya Husaini biya min bukatata. Kar ku ce ya Allah saboda martaban Husaini, kawai ku nema daga wajen Husaini kai tsaye. Allah ya mana tsari.
تروح لقبر المعصوم تقول له يا حسين اشفني، يا حسين ارزقني، يا حسين اقضي حاجتي، يا حسين وفقني. مباشرة تتوجه للحسين تقول له سويها إلي. ما تروح تقول اللهم إني أسألك بحق الحسين، لا. ولا تقول للحسين يا أبا عبد الله ادعو الله لي بأن، لا، تقول له يا حسين اشفني، يا حسين ارزقني، يا حسين أفض علي المواهب. خطاب مباشر إلى الحسين. هذه الصورة الصحيحة، هذه الصورة الصحيحة.
Suna neman arziki da waraka da biyan buƙata daga wajen Husaini, shi kuma na cikin kabarin shi. To ni ina da magana ga masu hankalin Shi'a, ya masu hankalin Shi'a, shin Husaini, kuna cewa shi Husaini ya yi mutuwan shahada, kuma mu ma mun tabbatar da haka. Shin Husaini ya iya ya kuɓutar da kansa daga mutuwa? Idan har bai iya kuɓutar da kansa daga mutuwa ba, ta ya kai zai cece ka? Haka zalika kuna neman arziki daga Husaini, kuma kuna faɗa a cikin littattafanku cewa Husaini, Allah ya ƙara masa yadda, ya mutu da ƙishi. Ta yaya wanda ya mutu da ƙishi zai iya azurta ka? Ku yi adalci wa kanku 'yan Shi'a. Bayan sun tabbatar Husaini yana azurtawa, yana ba da lafiya, kuma suna neman kariya da taimako daga Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Ali, Allah ya ƙara masa yadda. Sai ga su kuma suna tabbatarwa, suna cewa kai tsaye cewa shugabanni alloli ne, Allah ya kiyashe mu. Allah ya ce, Allah ya faɗa a suratul Nahali, Allah ya ce kar ku ɗauki ababen bauta biyu. A nan sai suka ce ma'anar ayar ita ce kar ku ɗauki shugabanni guda biyu. Ai kar ku ce Abubakar shugaba, Aliyu ma shugaba. Sai dai ku ce Allah ɗaya, wato ma'ana shugaba ɗaya, Allah ya kiyashe mu.
في تفسير العياشي عن أبي بصير قال: سمعت أبا عبد الله عليه السلام الله يقول: وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد، يعني بذلك ولا تتخذوا إمامين إنما هو إمام واحد.
Wannan mutumin da kuka gani yana daga cikin manyan malaman Shi'a na yanzu. Yana koyar da mabiya Shi'a cewa Allah ai shine shugaba, ai Ali shugaba ne, kuma shugabansu na yanzu Mahadi wanda yake ɓoye na tsawon shekara 1200 shine Allah a tafsirin wannan aya. Shin kuwa ya dace a yadda waɗannan musulmai ne?
ألا يا شيعة الدنيا أفيقوا، ذروا أهل العمائم والملالي، فهم والله قادة كل شر تسير بكم إلى حد الحذال.